Za ka iya yanke fulawa, amma ba za ka hana ruwa zubowa ba. Wannan yana nufin kana iya rabuwa da kowa, kana iya rabuwa da kowa, amma rayuwanka zai ci gaba. Abin da wannan karatu ke nunawa shine ka sani matuƙar rayuwanka ya ci gaba, lamarinka dama a hannun Allah yake. Saboda haka ka bar lamarinka a wajen Allah, ka kula da Allah, duk wani abu na rayuwanka Allah sai ya taimake ka akai. Amma duk wani wanda za ka iya riƙewa, to zai iya watsewa, ko zai iya ƙarewa, ko zai iya wucewa ya bakka. Duk abin da kake yi a rayuwa, ka sani alama ce za ka cimma wannan abin a gaba. A nan ne za ka iya gane shin ka yi daidai yanzu ko baka yi daidai ba. Za ka iya son abu sama da sau ɗaya a rayuwa, amma ka sani kar ka damu. Ko da masoyinka ya rabu da kai, ko da masoyinka ya rabu da kai, sau da yawa wani lokaci rabuwan alkhairi, dan kana iya son wani abu, la'alla wani abun alkhairi ne a gunka. Kana iya son wani abu, la'alla wani abun sharri ne a gunka. Idan masoyinka ya rabu da kai, kar ka damu, Allah zai musanya maka ne da abin da ya fi shi alkhairi. Idan mutane suke nuna maka hassadarsu da ƙiyayyarsu, kar ka damu. Wannan yana nuna cewa ko a duniya ka fi su, balle a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kar ka yi alƙawarin da ka san ba za ka cika ba, domin a wajen ka kana ganin ba komai ba ne, a wajen wani abu ne babba. Mu kiyaye.